A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan kafa ta YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Barkanmu da ƙara kasancewa. Alhamdulillah, muna godiya sosai da ɗumbin al'umman da suke kasancewa tare da mu, tun daga kan masu mana subscribing da masu mana liking da masu mana comment da masu yin sharing da ma masu mana addu'a da fatan alkhairi da waɗanda suke kiran mu akan lambar waya da masu turo saƙo, duk muna godiya, muna kuma fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu ijaba akan dukkan al'amuranmu na alkhairi. To masha Allah, kamar yadda muka saba bayani, wannan channel na Gwani Mai Ismi TV da ke kan YouTube wuri ne da zai riƙa gabatar da manyan sururruka, ma'ana laƙunƙuna, wato asirai waɗanda za su taimaka maka ko su taimaka miki a rayuwa. Sannan guri ne da zai riƙa gabatar da karatuttuka, musamman karatuttukan da suka shafi ilimin falaki, ilimin taurari, tafiyar rana da wata da sauran dukkanin taurari, kawakibu ma'ana kaukabai da wato planet kenan da turanci, wato ilimin astrology ko astronomy da dai sauransu. Sannan kuma wuri ne da zai riƙa taɓo fannin da ya shafi irin su ilimin ramli, wato ilimin ƙasa, da kuma fannin da ya shafi fassarar mafarkai daban-daban da za a riƙa gabatarwa. To alhamdulillah, shi yasa muke roƙon al'umma da a daure a danna subscribing domin amfanuwa da ƙaruwa ga baki ɗaya da ainihin samun wasu karatuttuka da kuma sirrika waɗanda suke da girma, ta yadda duk sanda aka saki wani sirri ko wani karatu za ka sami damar saurara, ko za a sanar da kai ko za a sanar da ke an saki wani karatu ko wani sirri wanda zai baka dama ka kalla ko kuma ka saurara. Shi yasa muke roƙon al'umma da a daure a danna subscribing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda wannan shi zai baka damar sanin an saki wani sirri ko kuma an saki wani karatu mai muhimmanci, sai ka sami damar saurara ko ki sami damar saurara ko ka sami damar saurara don a ƙaru gabaki ɗaya ba. Sannan lambar wayar mu ta shafin wato Telegram na group ɗin Gwani Mai Ismi TV, lambar wayar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar ta shafin WhatsApp, kuma ita ce ta group ɗin Telegram mai suna, wato channel na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Insha Allah rabi mukan saka hotunan wasu tsirrai ko wasu itatuwa ko wasu ayoyi ko hatimai wanda muka yi bayani, musamman in ba su fito a wannan YouTube ba, a can mukan saka yadda za a gan shi da kyau domin a sami damar kwafewa, wato a group ɗin Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram kenan. To masha Allah, alhamdulillah, yau za mu yi bayani ne game da wani dafa'i mai girman gaske mai kuma ƙarfi wanda yake tunkuɗe dukkan wani sharrin jinnu waɗanda suke bibiyar mutum ko suke bibiyar mace, ko irin waɗanda suke taɓa ɓangaren al'amarin aure ko kuma fannin abin da ya shafi lafiya ita kanta ta jiki da dai shauran harkoki da wasu al'amura. To wannan dafa'i yana da girma sosai in dai magana ce ta shaiɗanu ko jinnu. To in Allah ya so da aka samu damar yin wannan dafa'i, Allah zai raba ka da su, ma'ana Allah zai shiga tsakaninka da su, daga kan jinnu zuwa maita da wasu sihirrika ma, ko in ce wasu ƙulle-ƙulle ko wasu jefe-jefe, duk Allah zai lalata su da izinin Allah za a sami waraka. To da farko ana rubuta Suratul Baqara ƙafa ɗaya, sannan sai a rubuta Ayatul Kursiyu. Wato idan aka zo Ayatul Kursiyu, saboda ita Ayatul Kursiyu dama tana cikin Suratul Baqara ne. To idan aka rubuta Suratul Baqara ƙafa ɗaya, amma idan aka zo wajen Ayatul Kursiyu, to sai a maimaita ita Ayatul Kursiyu ɗin ƙafa 170. 170 shine adadin harfan Ayatul Kursiyu. Sai a maimaita ita Ayatul Kursiyun sau 170.
To idan an gama, sai a ainihin rubuta wannan hatimin. Kuma idan an maimaita ayatul kursiyun kafa 70, 170, to ba a ƙarashe suratul baqara, iya nan ake tsayawa. Ma'ana in aka ɗauko tun daga farkon suratul baqara aka zo ayatul kursiyu, aka maimaita ayatul kursiyun kafa 170, to shikenan iya nan ake tsayawa. To idan aka gama sai a rubuta wannan hatimi wanda za a gan shi a hoto da ke jikin YouTube. In kuma ba a yi fito sosai ba, in aka je Telegram Taskar Gwani Mai Ismi, za a ga ainihin hatimin da kyau yadda ya kamata. Kamar yadda muka faɗi akan waccan lambar wayar, in aka laluba za a ga wannan group ɗin in Allah ya so yarda. To in aka rubuta shi wannan hatimin kafa 7, sai a wanke da ruwan zamzam, sannan sai a sa tsamiya, sai a sa wato bayan tsamiya wanda ake ce mishi baƙin gari. In aka je wajen masu sai da maganin gargajiya, akwai wani abu da ake ce masa bayan tsamiya, ana samun shi da kakke ko kuma ka ce baƙin gari. Wannan ɓawo-ɓawon na jikin tsamiya shi ake ce ma baƙin gari, shi kuma ake ce ma bayan tsamiya. Sannan sai a sami sanya wanda akan ce mata uwar magunguna. Sanya uwar magunguna ita ma akan same ta, garinta kuma akan same ta kamar saiwa take ko in ce akan daka ta ta zama gari. Sannan sai ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, shi ma duk akan same shi wajen masu sai da magunguna na gargajiya. Sai a sha kullum. Bayan an dake su sai a zuba a cikin wannan ainihin rubutun da aka yi na suratul baqara kafa ɗaya, amma in an zo ayatul kursiyu nan ake tsaya a maimaita ta 170. Sannan sai wannan hatimin da za a rubuta kafa 7, sai a zuba wannan mahaɗan, sai a riƙa sha. Za a yi aikin ne har kwana 3 a jere, ana kuma sha ana shafe jiki. To ma'ana idan akwai hali kullum za a yi rubutun suratul baqara, sannan a maimaita ayatul kursiyu a kafa 170, sannan a rubuta wannan hatimin 7, sannan a zuba wannan mahaɗan da aka daka suka zama gari, sai a sha a shafe jiki. To komin bala'in jinnu da ke cikin mutum, ko ya daɗe ko shekara nawa ya yi, izinin Allah, Allah zai raba ka da shi. Duk wani ƙullewa harkoki ko wasu al'amura, cikin yardar Allah za a sami kuɓita, za a sami mafita, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ba a sami yin hakan ba, ma'ana kullum a yi hakan, to ana iya yi in aka yi so ɗaya sai a raba shi kwana 3, sai a yi amfani da shi yau, a yi amfani da shi gobe, sannan a yi amfani da shi jibi. Amma in kullum za a yi kafa ɗaya ɗai, ma'ana a yi baƙara ɗaya a ayatul kursiyu 170, sannan sai hatimin kafa 7, to ya fi an so hakan. Sai dai in babu daman yin hakan ne, to in aka yi ɗaya sai a raba shi uku. To wannan yana da girma kuma yana da ƙarfi sosai, mujarrabi ne da izinin Allah. Sai kuma sirri na biyu insha Allahu rabbi, shi kuma ana rubuta suratul baqara ce a kafa ɗaya, sannan sai a rubuta ayatul kursiyu kafa 19. Ma'ana bayan an rubuta suratul baqara har ƙarshe kafa ɗaya, sai a rubuta ayatul kursiyu kafa 19. Sannan sai a rubuta shi wannan hatimin da har ila yau sai a rubuta shi kafa 3, sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan. Sai a sami wata ciyawa da ake ce mata bunsurun fage, ana ce mata bunsurun fage. Sannan sai ɗaɗɗoya, akwai ɗaɗɗoya, akwai bunsurun fage, sai a same su da tafarnuwa. Tafarnuwa dai wannan wanda ake sata cikin kayan ƙanshi wajen da ake sai da su wajen 'yan koli. Sannan sai hantiti, shi ma hantiti ana kan same shi wajen 'yan koli. Sannan sai daddawar batso, ita ma daddawar batso ana samun ta wajen 'yan koli. Da baƙin algarib, shi ma akan same shi wajen 'yan koli. Da baƙin kajiji, shi ma duk akan same shi wajen 'yan koli. Da talakajiya, ita kuma akan same ta wurin masu sai da ganye, sai dai ba kowace masu sai da ganye suke ainihin zuwa da ita ba. Ciyawa ce, ma'ana tana da wasu kamar kulale-kulale haka da sauransu, ba ko ina ake samun ta wajen masu ganye ba, amma dai wasu masu ganyen masu sai da magungunan gargajiya wasu sukan, in an yi sa'a suna da ita, akan sami waɗanda suke kawo ta. Da kuma ƙwammakashi, shi kuma ƙwammakashi saiwa ce ta wani itace mai wari, tana da wari saiwar sosai, ana ce mishi ƙwammakashi. Shi ma akan same shi wajen wasu masu ainihin sai da ganye, ma'ana itatuwa. Sai a dake su, a zuba ainihin rubutun a ciki ya bushe. To bayan ya bushe sai a dinga yin hayaƙi, ma'ana sai a ƙara daka shi, sai a dinga yin hayaƙi da shi. Shi hayaƙi ake yi. To in Allah ya so ya yarda, duk bala'in jinnin da ya kama mutum da izinin Allah, To za a samu mafita, za a warke, za a rabu da shi. Sai dai ana so in so samu ne lokacin da mutum yake amfani da wannan hayakin, in shi ba zai ma iya karanta ba, to a riƙa karanta mashi Suratul Baƙara. Amma adadin da ake so a haɗa na Suratul Baƙaran shine 53. Saboda haka ba lalle sai zama ɗaya ba, ana iya yin kullum a ɗauki adadin ƙafa nawa za a iya yi, tunda Suratul Baƙara tana da yawa. Saboda haka za a ainihin iya karanta ta ko kullun ƙafa ɗaiɗai, ko kullun ƙafa biyu biyu, ko kullun ƙafa uku uku, har dai a haɗa adadin 53. Adadin 53 shine adadin jinnu. Idan ka tara jinnu, ma'ana jimun uku ne, nunin 50 ne, shine zai baka adadin 53. To saboda haka idan aka karanta ta adadin 53, sannan kuma sai Ayatul Kursiyu 313, ita kuma Ayatul Kursiyu 313. To wannan duk masifar bala'in jinnu da daɗewar shi da bibiya, da izinin Allah, Allah zai raba ka da shi, za ka samu mafita, sannan za a sami sauƙi, ko za ki samu mafita, za ki sami kuɓita da sharrin su, ko irin waɗanda sukan auri mace ko su auri mutum, ma'ana aljana ta auri namiji, misali aure ya gagara gare shi ko ya kasa samun daidaituwa game da yanayin mu'amala tsakanin shi da iyali, ko kuma aljani ya auri mace ita ma ta kasa samun daidaituwa ko tsakaninta da ainihin mai gidanta, ko kuma aure ya ɗan yi wahala da tangarɗa da makamantansu dai. To in Allah ya sa da in dai matsala ce ta aljani ko maye ko iska, Allah zai raba ka da shi da izinin Allah, za a samu mafita. Kuma ko ma jifa aka yi maka, Allah zai lalata jifan da izinin Allah, ma'ana makaru ko wani sihiri ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a danna alama ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun sirrurruka manya masu girman gaske da ilimummuka masu amfani wanda za su taimake ka, su an taimaki rayuwarka gabaki ɗaya. Sannan lambar mu da muka ce ta Telegram ta ainihin group mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, wanda mukan sa wasu tsirrai da wasu hotunan magunguna da mu masu nema su gani, ita ce +234 81 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce kuma lambar mu ta shafin WhatsApp wanda muke WhatsApp da ita gabaki ɗaya da izinin Allah. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina makuwa fatan alkhairi.